Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu kawo muku wato rahotanni da ke fitowa daga shedikwatar ECOWAS tun bayan da suka ɗage wato Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da suka ƙaƙaba musu na tattalin arziki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa lauyoyin Bazoum sun buƙaci ECOWAS ta nemi wato sakinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Lauyoyin Bazoum sun buƙaci ECOWAS ta nemi sakinsa. Wato a cikin watan Disambar bara ne dai kotun ECOWAS ta baiwa sojojin da ke mulki a Nijar umarnin sakin Bazoum tare da mayar masa da wato mulkin ƙasar. Lauyoyin hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum sun buƙaci ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma wato ECOWAS da ta nemi sojojin da ke tsare da shi su sake shi. Wato roƙon na zuwa ne a daidai lokacin da ECOWAS ɗin ke taronta na ƙoli a Asabar ɗin da ta gabata a Abuja, babban birnin Najeriya, domin nazartar wato halin da yankin ke ciki. A cikin watan Disambar bara ne dai kotun ECOWAS ta baiwa sojojin da ke mulki a Nijar umarnin sakin Muhammadu Bazoum tare da mayar masa da mulkin ƙasar. A farkon watan Janairun da ya gabata ne dai sojojin suka saki ɗan Bazoum wato Salim, amma suka ci gaba da tsare shi da mai ɗakinsa a fadar wato mulkin ƙasar. Wato idan ba ku manta ba dai, a jiya ne dai wato ECOWAS ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a taron da ya gudana wato a jiya Asabar Abuja sun yanke shawarar ɗage wani kaso mai yawa na takunkuman da aka ƙaƙaba wato Nijar. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS wato Umaru wato Aliyu Toure ya sanar da ƙungiyar wato cewa wato na ECOWAS ta yanke shawarar ɗage takunkuman mafi girma da aka ƙaƙaba wa Nijar tun bayan juyin mulkin da ya yi awon gaba da shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. Umar Aliyu Toure ya ce za a sake wato duba iyakokin Nijar da sararin samaniya, za a sake ba da izinin hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasashen ECOWAS ɗin da Nijar, da kuma baiwa jama'a damar kai kawo kamar yadda dai aka saba wato a shekarun baya ko kuma a watannin baya kafin wato ƙaƙaba musu takunkuman. Ya kuma buƙaci a gaggauta sakin wato hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum, wanda gwamnatin soja ta tsare shi da matarsa tsawon watanni 7. Mali, Burkina Faso da Gini da kuma wato gwamnatocin sojoji na ƙarƙashin takunkuman wato da ECOWAS ta ƙaƙaba waɗannan wato ƙasashen. Dole ne mu sake duba tsarinmu na dawo da tsarin mulki a cikin ƙasashen mu huɗu wato da muka ƙaƙaba musu wato takunkuman nan, in ji shi. A gabatarwar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ke riƙe da shugabancin ECOWAS, dangane da Mali, Burkina Faso, Nijar da Gini. Wato waɗannan takunkuman sun ci wa ƙasar ta Nijar da ke yankin Sahel tuwo a ƙwarya, inda matsanancin talauci ya zarta kashi 40% a cewar Bankin Duniya. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, waɗanda musamman suka juya wa Faransa baya kuma suka wato matsa wato kuma suka ƙara matsawa kusa da Rasha, sun haɗe a cikin ƙawancen ƙasashen wato Sahel wato AES. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna roƙa alfarmanku da cewa idan har wannan shine zuwanku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baku damar samun labarai da rahotanninmu Da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya, mun gode, bisalam.